Rayuwa kuma mai muni a dalilinsu sai ya shiryu, shi agun sun zama masa alheri, sun zama masa alheri. To haka alheri yakan zanto a wajen wani sharri ne, amma a wajen wani kuma alheri ne. A wajen wani shi sharri ne, amma a wajen wani kuma sai zama masa gobarar titi. Amma hadisai masu rauni, musamman ma waɗanda rauninsu ya tsananta, ko kuma waɗanda suka kai matakin ma an ce ƙarya ce zunzurutunta aka yi wa manzon Allah, ko bai da ma tushe kwata-kwata, wannan ba abu ne mai kyau a ci gaba da yaɗa su ba. Malamai sun yi ittifaki akan cewa hadisai masu rauni ƙwarai da gaske ko na ƙarya baya halatta mutum ya faɗe su ya yi shiru. Ka kawo hadisi mai rauni sosai kuma kai shiru, ka ƙi faɗar cewa hadisin yana da rauni sosai, ko hadisin nan malamai sun ce hadisin ƙarya ne. In kai haka ka yi wa al'umma algush, ka ha'inci al'umma, ka ha'inci al'umma. Annabi yana cewa man ghashana falaysa minna, wanda duk zai mana ha'inci ya faɗi abin da ba mara kyau kuma ya ɓoye shi, to wannan baya tare da mu. Wannan shine abin da Imam Muslim a muqaddimarsa ce, duk mutumin da yake yada hadisai masu rauni, alwahiyatul munkarat, ce faqad ghashya almuslimin, ya ha'inci musulmi. Wannan bil ijma, hadisai masu rauni ƙwarai da gaske, ad-da'ifatu jiddan, da hadisai alwahiya almawdu'a allati la asla laha, waɗannan baya halatta mutum ya kawo su a cikin jama'a yayi shiru, dan zai bar wa mutane wani abu mara kyau a cikin su, wasu za su cewa abu ne mai kyau. Hadisai waɗanda raunin su bai tsananta ba, waɗanda suna iya zama hasanun li ghairihi, to su ne a nan aka yi saɓani. Wasu suka ce a'a, za a iya kawo hadisai waɗanda raunin su bai tsananta ba a babin targhib wa tarhib ko a babul fada'il, a babin targhib wa tarhib, wajen tsoratarwa ko wajen kwadaitarwa ko wajen bayanin falalar wani aiki da ya tabbata a musulunci. Wasu suka yi sassauci a nan, amma ba hadisai masu rauni sosai ba, ba kuma hadisan ƙarya ba, hadisai waɗanda suke masu rauni ne, rauninsu bai tsananta ba. Idan ma aka same su ta wasu hanyoyi suna iya zama hadisi hasan li ghairihi, in ba bil mutaba'at aw bil shawahid. To wannan shine wasu suka yi sassauci, shi ma ba haka kawai zaka kawo shi ba, suka saka sharuɗa, ya zanto abin da zaka kawo hadisin akan sa daman can ya tabbata, ba wai hadisin da'ifi ne yake tabbatar da abin ba, a'a, daman abin ya tabbata a sunna. Kamar misali sallar walaha, sallar walaha ya tabbata a sunna, hadisai da dama sun zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar walaha, ya kwadaitar akan ta, ita ce ya kira salatul awwabin hina tarmudul fisal, hadisi ne a Sahih Muslim. Nabi yayi sallah raka'a 8, hadisin Ummu Hani yana cikin Sahih Bukhari. Kaga wannan ya tabbatar da cewa sallar walaha sallah ce mai inganci kuma shari'a ta zo da ita. To sai kuma mutum ya ci karo da wani hadisi mai rauni, a cikinsa akwai inqita, wato datsewar sanadi, ko akwai tadlis, ko akwai wani da aka kira shi da'if ko sayyi'ul hifz, yana ƙara kwadaitarwa akan sallar walaha, yana nuna muhimmancin yin sallar walaha. Kaga ba shi ne ya zo da sallar walaha ba, amma yana ƙara ma ƙarfin gwiwa ne akan kai sallar walaha. Ce wanda ya sallar walaha Allah zai gina mishi gida aljanna misali. Sai ƙara kwaɗayin sallar walaha ɗin saboda wannan hadisin. To sai suka ce a irin wannan babu laifi, tunda daman abin ya riga ya tabbata a sunna, an yandarija tahta aslin ma'mulin bihi. Suka sa wannan sharadin. Sanan sharadi na biyu, Allah ya shadda da'fu, kada ya tsananta, rauninsa ya tsananta. Kada ka ɗauko hadisin da aka ce da'ifun jiddan, rauninsa ya tsananta, kai ka hujja da shi, ka kawo shi a irin wannan babin. Suka ce ban da shi. Sannan sharaɗi na uku, Allah ya taqida inda al'amali bihi thubutahu, kada ya zanto dan yana aiki da hadisin ya riƙa jin cewa lalle annabi ya faɗa. Tunan ya kai ga kudarce ya faɗa, to ta wace hujja? Ba ya da hujja, domin zannun ne rajih. Baya halatta ka danganta wa annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da bai tabbata da ƙwaƙwaran zato ba. Saboda haka a nan kaga kai laifi, to kada ka ɗauka cewa annabi ya faɗa. Sannan Allah yushahhira al'amala bihi, Kada ya riƙa yin aiki da shi a gaban jama'a. To kaga wannan sharuɗan da suka saka duk sun rushe aiki da hadisin da'ifin. Kaga a ce kana aiki da hadisin da ba a yadda ka ji annabi ya faɗa ba, to me hadisin kenan? Hadisi dama abin da kake jin annabi ya faɗa. Amma an kafa maka wannan sharaɗin. Wannan sharaɗin yana cikin littafin Tabyin al-Ajab na Ibn Rajab. Haka nan As-Suyuti a cikin Tadribur Rawi shi ma ya ƙara maimaita waɗannan sharuɗan. Saboda haka sharuɗa ne sanannu, ba haka kawai ake cewa ya halatta a aiki da hadisi mai rauni ba. Saboda akwai waɗanda hadisin mai rauni ɗin ya zama musu wani jari a cikin harkar su ta addini. In aka ce ba za a riƙi hadisi mai rauni ba, to abubuwa da yawa ba za su iya samun gindin zama ba a cikin tafiyar su ta addini. To sai suke so su fake da waɗannan maganganun, su ce hadisi ma mai rauni ai ana aiki da shi. Kuma in ka bibiya sai ka samu hadisai ne masu rauni ƙwarai da gaske ma, ba wai masu rauni ba su, wasu ma ba su da asali, wasu ma ba su da tushe, amma ƙoƙari suke duk su saka shi ƙarƙashin wannan ka'idar. To ga ka'ida ta ilimi ba za su shiga ba. Magana mafi inganci, hadisai ingantattu waɗanda aka sifanta su da hadisai sahihai ko hadis ahadis hasana, aka ce sahihun ko hasan, waɗannan sun ishe mu, sun gamsar da mu. In yau aka ce shin ka gama aiki da hadisai sahihai kake neman da'ifai? Ba wanda zai ce eh ya gama. Hadisan Sahih Bukhari kadai ma ina ka gama aiki da su, bari a hada maka da na Sahih Muslim, bari a hada maka da waɗanda suke cikin Sunan al-Arba'a, bari a hada maka da wanda suke cikin Musnad Imam Ahmad. A Musnad Imam Ahmad akwai sama da hadisi 30,000. To hadisan su ne sahihan, su ne mafiya yawa, su ne sama da sulusai ne da littafin. To shin ka gama da wannan ne har ake rigima da kai sai ka aiki da hadisi da ifi? Ai sai ka bari sai ka gama da sahihin sun ƙare, ba wani sahihin da kai baka aiki da shi kana neman ƙari, to shine sai a ce to sai ka ce ni a kawo ma da ifan zan ƙara da su. Kama baka gama da sahihai ba, ka aje sahihai kana neman da'ifai. Saboda haka wannan ita ce magana mafi inganci. Kuma daga cikin irin abin da suka yi hukunci, abin nan hujja, abin nan ijma'i akan sa shine ahadithul ahkam ba a buƙatar hadisi da'ifi. Ahadithul ahkam su ne wanda za su tabbatar da cewa abu kaza wajibi ne, abu kaza sunna ce, abu kaza haramun ne, abu kaza makaruhi ne, abu kaza. Wannan al-ahkamul khamsa. Duk wani hadisin da zai tabbatar da wannan to dole ya zama tabbatacce. Babu magana ka kawo hadisi da'ifi ka zo da wani aiki wanda babu shi a musulunci. Ka kawo hadisi da'ifi ka ce shi za a yi aiki da shi, a lokacin ka kawo wani abin da duniyar ilimi ba ta sallama maka ba. Don haka ka a ɗauka a nan Ibn Taymiyyah yana cewa malamai masu wa'azi ko masu huɗuba suka cika huɗuba su da hadisai da'ifai saboda mutane su gyaru. A hadisai sahihai ma kaɗai sun isa su gyara mutane. Ayoyin Alƙur'ani masu kwaɗaitarwa da hani su ma duk sun isa, ba sai an haɗa da hadisai masu rauni ba. To amma da za a samu wannan wani ya tsorata kamar irin yadda Kish ɗin ya riƙa hudubobinsa, kaga ba za a ce shi ga wanda ya ƙaru da wannan abun ba, shi a gurinsa sharri ne, shi a wajensa alheri ne, tunda ya raba shi da wani mummunan abu. Malaye misali da mutumin da yuslimu raghbatan fi dunya, ya musulunta raghbatan fi dunya, saboda kwaɗayin duniya. Wato ya ga musulmi suna da ƙarfi, suna da kuɗi, suna da iko, suna da komai na duniya, sai ya ga cewa shi ba zai iya rayuwa ba tare da ya shiga cikin mutanen da ya more ba, sai ya shigo cikinsu ya more. Ya ce ya musulunta ba don kuma saboda shi ma ya yi rayuwa tare da su ya ji daɗi irin yadda suke ji. Saboda haka ya shigo ne ragbatan fi duniya, sannan wa rahbatan min as-sayf, saboda suna da ƙarfi, sun fi shi ƙarfi, yana jin tsoron su. Tsoro da kwaɗayi ya sa shi ya musulunta, amma ba dan yana ƙaunar musuluncin ba. Summa idza aslama, sai bayan kuma ya musulunta, wa tala mukthuhu bainal muslimina, ya daɗe a cikin musulmi, dakhala al-iman fi qalbihi, sai kuma imani ya ratsa zuciyarsa. Domin in ya shiga musulunci zai shakuɗu da musulmi, zai ga kyawawan ɗabi'unsu, zai yi karatu, ya karanta musuluncin, ya ga musuluncin haƙiƙanin ya yake. Wataƙila a da can an cika masa ƙwaƙwalwa da ƙarairayi da shubuhohi, an ɓata masa musulmin a idansa.
Saboda ka shiga cikinsu da mu'amala da su da karanta addinin sai ya sa ya gano abubuwa da yawa, daga nan sai imanin ya shiga zuciyarsa. Kamar yadda Allah ce qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Ce al-a'rabu suka ce mun yi imani, Allah ce a'a, kan ku ce kun yi imani, ku dai ce mun musulunta. Walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Har yanzu imani bai shiga zuciyarku ba. Kaga yana nuna nan gaba bayan kun jima a cikin musulmi kun yi cakuɗe ɗaya da su, za ku ƙara gane musuluncin, to a lokacin imani zai shiga cikin zuciyarku. Saboda da dama akwai waɗanda suka musulunta saboda halin ganin cewa musulmi sun yi rinjaye, sun yi ƙarfi, sai su musulunta. Amma daga ƙarshe wannan musuluntar da suke daga baya kuma musuluncin sai ya ratsa zukatansu, sai kuma su karɓi musuluncin su zama musulmi na ƙwarai. Wannan shi yasa a cikin zakka ake da saham na al-mu'allafat qulubuhum, ake da wani kaso na al-mu'allafat qulubuhum. Al-mu'allafat qulubuhum sune musulmi waɗanda ba su daɗe da shiga musulunci ba, ana bin su da lallashi ne, ana lallaba su. Al-mu'allafat qulubuhum ba ana nufin wanda ba musulmi ba, an gane, ba wanda ba musulmi ake nufi ba, ana nufin musulmi amma waɗanda suke da ɗan raunin imani. An fahimta, shi ake nufi da al-mu'allafatu qulubuhum, saboda suna ɗaukan al-mu'allafatu qulubuhum arna ake nufi, sai a ɗauki zakka a kaiwa arna. A gyara wannan fasara. Musulmi ne amma ba su daɗe da shiga musulunci ba, ba su daɗe da shiga musulunci ba, to waɗannan akan so a ba su zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, tunda ya ga ya yi kyauta ya bar wani mutum, ce Rasulullah, baka ba mu wani ba, gashi mu'mini ne, ce ko dai musulmi, ya ce ko dai musulmi. To daga baya yake cewa nakan ba ma wani in bar wani, kuma wanda ban ba wa din ba na bar shi, shi yafi soyuwa a waje na sama da wanda na ba. Shi wancan na ba shi domin ina jiye masa tsoron kai ya koma wa kafirci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana yin wannan la'akari cikin mutane, sai ya ba mu wani sai ya hana wani. Shi wanda ba a ba din ba, ba yana nuna cewa bai kai matsayin wanda aka ba ba. Wanda aka ba din wakila shine ma baya, shi ko wanda aka ba din shine Annabi ya kula cewa shi ba musulunci ba kuɗai ne ya shigo da shi musulunci ba. Shi wannan ma su ne ma suke raka musulunci duk inda zai je. Sun sadaukar da komai nasu, ba dukiya ba ma ransu ma sun sadaukar. Saboda haka ba maganar cewa a ba su ko a hana su, ba wannan a ransu. To irin wannan in aka kawo dukiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba wani can wanda yau wata kila ke shigo musuluncin ma, sai Annabi kira shi ya bashi. Wancan kuma gashi tunda aka fara fafutukar addinin da shi ake gwarmaya.